Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haidar na ta son ya yi magana da Mami saboda kayan da Uwani za ta saka. Ya ga ba kayan gare ta ba, kar a so a yi ta mata kallon raini. Shigo baya so tun da ya ji labarinta yake jin matsayinta daban a ransa. Gani yadda aka yi amfani da ita. An ci moriyar ganga an yada kwarwanta. Ba ta da waya, haka ya saka ya fito daga barinsa. Shigarsa kenan in yana gida ko in ya ga dama, baya son zafi, baya son kuma wani hayaniya sosai. Amma fa rigimamme ne na bugawa a jarida. Bai ƙi ya tsawata wa 'yan matan da ke shewa a bayan ɗakinsa ba, amma Baffa ya ja masa kunne sosai kafin ya fita. Haidar, ba na son fitina ko a kawo min ƙararka. Da ka ji bala'in ya taso maka, ka fita ka bar gidan nan. Domin biki ake, ba za ka uzura wa rayuwar mutane ba. Na gaya maka kan na ji kar na gani. Haidar, girma kake kullum, amma kamar ana daɗa kwashe maka hankali. Ya dakuna fuskarsa ya tattare gira ta haɗe wuri guda. A lokacin da Baffan ke masa maganar, Baffa, ni da gidanmu kuma sai na fita na bar musu gidan? Baffa ya zuba mai ido kawai. Ya sani Baffa na son shi kuma ai dole ya so shi domin shi ne tilo Tanko a gidan, duk mata ne ƙannansa. Sai ya yi mata biyu, duk sun yi aure. Hakan ya ja masa bakin jini a gun Umma da 'ya'yanta. Umma ce uwar gida, ita mami ta samu kuma tashin farko Allah ya bata Haidar. Wani haihuwar ta ƙara rura wutar kishin balbal ɗin da ake a gidan. Ganin Baffa ya dafa shi yasa ya dawo tunaninsa. Baka jina ne, Aliyu? Na ji Baffa, ba zan yi komai ba. Da ya fi maka Haidar, don wallahi idan ka ma yi komai ɗin sai ka gane baka da wayo, domin sai na saba maka. Insha Allah Baffa. Haka suka rabu. Tsaki ya shafa goshinsa, harshensa a waje, yana kallon yadda ake ta wasu shirme a harabar gidan. Mata kala-kala. Can ya hango Uwani da wata ƙatuwar roba a cike da kwanuka da farantai. Da sauri ya bi ta ya tsayar da ita. Uwani, Uwani, ke ba kya ji ne? Ya faɗa da ƙarfi. Ta juya da sauri, sai da kallo ɗaya ta mai ta juya da sauri. Ya ce, miya ne haka na kin juya, akwai wani abu a jikina ne? In ma ba ka sa kaya ba fa. Kansa ya kalla, gajeren wando ne da wata riga mara hannu. Ya saka ya sha iska, baya son da kaya a jikinsa. Tsaki ya ce, Bileja kawai. Wannan ma ai kaya ne a jikina, ke baki san kayan shan iska ba? Baki san gajeren wando da yar ta shan iska ba ne? Ta jiyo ta ce, wannan ne kayan shan iskan? Ta kuma juyawa da sauri tana cewa, a wuya haƙuri na kalle ka. Wallahi a lokacin jiya kamar ya maki mata ƙeya. Tsaki kawai ya ja. Ya fa ƙirga. Wallahi idan biki juyo ba sai kin da ku, domin tattaka ki zan yi a nan. Ni na gaya miki wannan. Tana cin haka ta juyo da sauri. Sai ta gama ana ta kallon su. Yawanci suna kuskus ne akan wacce ce wannan ƙazamar da Haidar yake magana da ita haka. Hamma, kallon ka fa ake. Sai meye? Ta kulalo idanuwanta waje. Matan da fa suke ta kallon ka. Har nuna ka ake yi. Ke dai ake nunawa. Waye ya ce ki yi wannan aikin? Mai aiki ce ke? Kawo ki na yi ki yi wannan aikin? Kawo ki ne ki yi wannan aikin? Mami ce ta saka ki? Ko wata ce ki nuna min ita na gargaɗe su, ke ba mai aiki ba ce. Babu wanda ya saka ni, taya su nake yi. Na ga ina zaune ba na yin komai ne. Baki ya sake yana kallon ta, daga bisani ya ce, in na make ki za ki san kin gaji da zaman banza ne. Dala ajiye wannan abin ki zo mu je. Ita wallahi tsoronsa take ji, kwarjini yake yi mata. Ajiye robar ta ya kalli roba ya kalli ɗan hannunta ya ce, ba ki da hankali yarinyar nan, wannan uban roba kika ɗauko tun daga cikin gidan nan, sai hannunki ya ɓalle? Dariya uwan ta ce, a'a fa ba zai ɓalle ba fa. Na saba ko a ƙauyen mu baka. Hannu ya sa a saman leɓensa ya ce, shh. Ta ko kare baki da hannu ta yi tsit. Follow me, ya faɗa. Bata san me ya ce ba, saboda haka bata yi kuskuren ta motsa ba, a tunaninta wani abin ta yi ya zage ta. Ya yi taku huɗu sai ya juyo, yana juyawa ya ganta inda ya barta. Haka ya juya a sale ya ce, me yasa kika tsaya kuma? Cewa ne fa ki biyo ni. Au, ai ban gane ba. Ta faɗa lokaci ɗaya kuma ta maida hannunta akan bakinta. Wannan karan dariya uwan ta bashi kuma sai da ya dara. Kina da abin dariya uwa ne, amma gaskiya za a sauya miki sunan nan, me wani uwa ne? Uwani ma dariya ta ce, to me za a sauya mun? Ai sanyin halinki yayi yawa, kawai a sa miki Ummu Salama. Menene ma'anar sunan kenan? Uwar zaman lafiya, Mother of Peace. Da daɗi sunan, nagode. Murmushi ya ce, daga duk wanda ya tambaye ki sunanki haka zaki ce Ummu Salama. Kada ki ƙara cewa uwanin Ciroro, na soke, Hamma Haidar ya soke. To na gode. Wurin motar sai ya isa, tana biye da shi a baya. Gidan gaba ya buɗe mata ya ce ta shiga.
Akan gidan Afiya Uwani da Haidar suka fita daga gidan. Hawaye ne suka zubo mata na takaici. Hawaye ne suka zubo mata. Haidar baya son ta, ita kanta ba ta ta fara son Haidar ba sai ya rabu da ita. Kuma ta yi alƙawarin sai Haidar ya maida ta ɗakin ta. Da kansa sai ta tabbatar da ta mallake shi a tafin hannunta. Abu guda ne ya faɗo mata a rai wanda ya saka ta yin murmushi. Haɗe da ɗauke hawayen fuskar ta ce a fili, "Sai na nuna maka ni ɗin jinin Hajiya Zaliha ce, nononta na sha." Amma Haidar, ina za mu je? Ban gaya mami ba fa, kar ta zo tana nema na. Ba za ta neme ki ba, idan ma ta neme ki, ki je da ni ne muka fita. Na ga ana biki ne, kaya za mu siyo ɗinkakku. Ki saka a daina kallon ki a ƴar ƙauye. La ana sai da ɗinkakku dama? Eh, ya faɗa a taƙaice. Wayar ta soma ƙara, ya duba ta gefen ido ga sunan mami. Kin gama ana maganan mama kuma ta bugo waya. Dannawa ya saka a speaker. Mami na. Ali, baka son ka ga ina rola ko Aliyu? Mami, me na yi? Ina kuka je da Uwani? Mami, wani munafikin ne gaya miki wannan maganar? Haidar, yi haƙuri mami. Ba guduwa ne da ita ba. Na gan jima za a fara taron biki ne, kuma na ga ba ta da kaya ne. Umma Salama din shine za mu je kasuwa mu sai ɗinkakku. Umma Salama kuma wace haka? Mami, na soya mata suna, a daina kiranta da Uwani please. Kin ga dai sunan yayi na yan ƙauye da yawa. In za a saka ta a makaranta ba zai a sa mata Uwani ba. Mami ta rasa irin Haidar. Da a ce ba a gida na haife ka ba Haidar, sai na ce sauya min da aka yi asibiti. Ku yi sauri ku dawo. To mami, amma dan Allah waye ya gaya miki? Ba sai ka ji ba, akwai mutane da yawa a wurin. Na yadda, amma ba su san Uwani ba. Ki ta kashe wayar, ya bi wayar da kallo. Ƙarfe 5:40. Amarya da amara sun fito fes, sun yi kyau. Baya ma amaryar. Ƙawayen amarya sun yi kyau cikin ankonsu na onion purple da farin head. Guri ya yi wuri, ana ta gudanar da shagalin biki yadda ya kamata, an ci an sha, ana ta rawa da nanaye. Ko aka gani cikin fara'a da walwala. Banda Umma da 'ya'yanta sun yi wani dunkum kamar an sauke musu manzon baƙin ciki. Tana ta so ta yi da mami, ganin idan Hajiya bai ba ta ikon tankawa ba. Saboda Hajiya jarababbiyar mace ce mai kwarjini, kai ka ce baffan ne kaninta in ta suma bala'i. Dan shi baffa bai da faɗan Hajiya. Taro ya tashi sai son barka. Da dare Uwani bata zauna ba, ganin falo da kicin sai a hankali. Da taimakon Rahi mai aikin gidan da Duduwa suka gyara ko ina tas da shi. A sama kuwa ana ta shewa da tafi, 'yan matan amarya sun cika ɓarin da sowa. Minali da ta sauke ta, ta kama musu suna aikin tare, a nan suka saba da Uwani. Kai ka ce sun jima da sanin junansu. Sun gama aikin suna mopping, mami ta aiko aka kira mata Uwani. Wani sashi na gidan aka raka ta, a ɗaki ta samu mami da Hajiya. Wata take makallan sani amma ta kasa tuna inda ta san Hajiyar. Kawai sai ta ba su ta tsuguna haƙas ta ce, "Ga ni mamin Haidar." Mami ta ce, "San da aiki. An ce kina can kina ta aiki. Ai da kin bari akwai masu yi. Ai ko daga Billari akwai masu yi. Inda ba suke Haidar ya ta sani a gaba da mita ba an saka ki aiki." Ta sun koyar da kanta ƙasa kawai tana murmushi ta ce, "Wallahi mami, ina so in ga ina aiki, ba zan iya zauna kawai ba. Kin ga a garinmu ba na zama kawai. Zan iya yin aikin mutum biyar ni kaɗai. Na riga na saba, ba na jin daɗin zama kawai shi yasa." Ikon Allah. Yaran yanzu masu son jiki, ban taɓa ganin irin ki ba. Allah ya miki albarka. Amin Hajiya Dakta. Ita ce uwan da nake gaya miki a Umma Salama kar ya ji ni. Kai mami. Suka sa dariya gaba ɗayansu. Hajiya ta ce, "Yarinyar ta burge ni, ba ta da matsala daga ganinta. Ina mata kallon sani amma na rasa gane a ina ne na santa. Ni ma sai na kamar na san ki Hajiya. Ni ma da na shigo na faɗa hakan a cikin raina. Mami ta gaya min komai da ya same ki. Ina son ki ɗauki hakan a matsayin wata ƙaddara da jarabawa da Allah yake son yi miki. Wasu abubuwan suna faruwa da mu a rayuwa ne domin wani darasi, wasu masomin taɓin wani abin ne da zai zo a gaba. Ki ƙara haƙuri kamar yadda kika saba. Kar ki sauya halayenki ko a gaba saboda ruɗin duniya. Dan su mutanen duniya aikinsu ne sun lalata rayuwar nagartacce. Ki nemi ilimi na Muhammadiyya da na boko, musamman na Muhammadiyya, shi zai koyar da ke hanya mai ɓullewa. Ta amfane ki ta amfani wasu. Ni ma ki saka na matsayin mahaifiyarki, daga yau duk abin da kike so ki min magana. Zan miki da yardar Allah, kuma Allah zai bayyana miki danginki. Ban san ta yaya ba kuma ban san zai faru ba ta sauƙi. Amma da yadda Allah za a dace. Shi zai kawo hanyar da zaki gansu. Amma a yanzu mu ne iyayenki, waɗanda kuma suka illata miki rayuwa, suka raba ki da 'ya'yanki, ba za su ga da kyau ba sai sun yi da na sani a gaba. Uwa ina kuka ta yi saurin cewa, Ni wallahi na yafe musu, taimakon su na yi. Ni ma gashi Allah ya kawo masu jin kaina da taimako na. Na gode, don Allah kada ki ja musu munanan alkabai iri, ko dan yara na ubansu ne. Mamakin nutsuwa da tawakkalin yarinyar mami da Hajiya suka ji kawai suka saki baki suna kallon ta. Ta barke su kuma ta cire 'yar halas. Zuciyarki mai kyau ce, Allah ba zai barki haka kawai ba, da sannu. Haka ne Hajiya Dakta. Nan ta bar su bayan sun gama magana. Ga wannan blazer ɗin, ya ma sunanta? Sa ta tambayi Safiya. Suka kwashi da dariya. Ba za a ina Hamma ya kwaso wannan abar ba wallahi. Jita, kalle da take tafiya kamar wata gara. Safiya ta faɗa, suka tafa da suka dariya. Sam uwar bata lura da su biyun ba, bare ƙawayensu guda huɗu da ke zaune a falon da ke an bar musu wannan ɓarin 'yan matan. Ke, Sa'adatu ta kira ta da ƙarfi. Da sauri ta juyo, na'am, zo nan. Da sauri ta je ta tsugunna a ƙasa ta ce ga Najiya. Sai kuma kallon juna su shida suka sa dariya ta shiƙiyanci da motsantawa ga uwani. Ita dai bata damu ba idan da sabo ta saba. Wasu kalan mutanen da bata zauna da su ba tun daga Ciroro har zamanta a Kano gidan Hamma Haidar, Hamma Habib. Ki je ki dafa min indomi da ƙwai kuma ta yi daɗi. Ke Sofi, kina da tabbacin tsaftar ta ne? Ko kina tunanin ta san indomin ne? Sa ta faɗa tana sakin dariya. Ke uwani, kin san indomi? A'a, ban san indomi ba. Me za su in ba dariya ba? Sai wani ta ji wani iri, ita ba ta son ana mata dariya a rayuwarta. Wallahi tun ta ji kamar za ta yi kuka. Dukkansu ba su ga zuwan Afiya ba, kawai sai ganin suka yi ta jawo wuyan rigar uwani. Haɗe da miƙar da ta tsaye lokaci guda ta sauke mata mari a saman fuska. Ji take ba da sautin tawo mai ƙarfi da gigitarwa. Ba ta gama dawa hayyacinta ba ta soma dukanta ta ko'ina. Duk inda ta samu babu ƙaƙƙautawa. Uwa ko ƙoƙarin ƙwatar kan take yi amma ba ta da ƙarfi. Babu hali, ba ta samu mai da martani ba. Ba ta iya faɗa ba, komai aka ce mata haka za ta yi. A fara aka rasa mai taimakon uwani, sun yi cirko cirko kawai suna ganin ikon Allah. Babu wanda hankalinsa ya kai ya fita neman taimako, sun gama ɗauke wuta. Don ubanki ina kika je da mijina ɗazu? Wace ce ke ne? Wani ba za ta iya yin magana ba saboda shakar da ta yi mata. Idanuwanta sun yi jajir saboda wahala. Ga shaƙar wuya. A fiye ta wulwula ta juya ta maka mata naushi a gefen ido. Aiko uwa ta sa wani irin ihu tare da kira. Wayyo Allah na! Tuni gefen idon uwa ne ya tashi ya jajir. Afiya bata san imani ko tausayi ba, ta kwantar da uwa na ƙasa ta zauna a kanta ta ci gaba da surutai. Sai na yi maganin ki wallahi, sai kin gane Allah ɗaya ne mijina, mijina kike bibiya, me yake takama da shi? Wannan sura ko me? Kawai ta sa hannu ta ja rigar uwani daga sama har ƙasa. Sai da ta yaga rigar ne ya zama uwani babu riga a jikinta, daga ita sai rigar mama da underwears. Uwani ta daina jin raɗaɗin wancan dukan, ƙoƙarin kare kanta take yi kawai. Wace ce wannan? Wace iriyar lukutan masifa ce wannan? Ba taɓa ce mata mutunci irin haka ba. Kuka take yi babu sauti, hawaye kawai ke bin kumatunta. Hawaye daga ƙasan rai ga wanda aka zalunta. Mina da gudu ta fita don neman agaji domin in ba a kawo taimako ba, Afiya za ta iya kashe uwa ne da idanuwanta suka rufe. Ƙofa yadda ta dinga bugawa da ƙarfi, aiko da masifa shi ma ya fito a fusace. Uban waye na ciwo kuɗi yake buga min ƙofa? Za ta kashe uwa ne, ku cece ta don Allah. Aiki ne sa gudu ya nufi ɓarin mami. Mami a can kuwa sama sama ta dinga jin kamar hayaniya, tana tashi ta ce, Hajiya, ba kya jin hayaniyan ne? Ta fi kama da tashin hankali. Mu je mu gani, kin san yaran nan ba kai gare su ba. Uwa ta gama galabaita, Haidar yana shiga ya zare idanuwa. Gani irin wannan tashin hankali. Kar ya jiyo maganar Safiya. Ai wai da Muhammad take ƙoƙarin janyewa hankali ya koma kanta? Lallai ki tasa iska shegiya, ni da bata yi min ba. Afiya ji ta an sama da ita amma ka da jikin garu. Ta ban rudewa da zafi ta saki wani ihu da ya gigita mutanen wurin suka juyo don ganin waye. Hamma Haidar Hafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama hukaci ya ce ke ba mu sani ba? Me ta yi miki? Tun ce na gaya miki baki da humuri da yarinyar nan amma baki ji ba. Wallahi hukuma ce za ta raba ni da ke. Sai kin gane baki da gatiya. Afiya ta tashi da ƙyar riƙe da goshi. Lokaci guda ta ji ciwon kai ya saukar mata mai tsanani. Da ta ce, wallahi ina da gata, ina da asali, kuma ina da. Caci mata ya haɗa da bango ya shaƙe mata wuya ta soma kakari da ƙoƙarin ƙwatar kanta idanuwanta a waje. Safiya da Sa'adatu suka sa ihu suna son kama hannun Haidar suna tsoro. Kai sai suka sa kuka suna neman taimako. Mami da Hajiya da Yafindo kusan tare suka shigo falon da gudu don ganin abin da ke faruwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me zan hanni haka ni Salame? Ya da ta faɗa tana dafe ƙirji. Mami ta ce, Haidar, me haka? Suke ta baka da hankali suka kika kashe ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Haidar. Hajiya ta ƙarasa ta sa iya ƙarfin ta janye shi daga cikin Afiya ta sauke mai mari. Haidar, ka ci ubanka, shegin yaro mai bakar zuciya. Yana wuce ido jajir, jikinsa sai rawa yake ce, saboda me? Saboda me kuke nuna son kai? Saboda ita ba ta da gata? Saboda talaka ce? Sai a ce za a zalunce ta in ƙyale? Wallahi sai na sa an ɗaure ki Afiya. Idan kai baka sa an ɗaure Afiya ba, ni zan saka a ɗaure ka Haidar. Ni da kai shege ka fasa a gidan nan. Umma ta faɗa daga bakin ƙofa. Falo ya rikici, haya haya kawai kake ji, a rasa mai tsaye da wani. An manta da uwa na baiwa Allah wadda ta fita daga cikin hayyacinta ma. Me ya faru Haidar? Wace ce ba ta da gata? Ya Fendo, kalli abin da wannan yarinya ta yi wa uwani, kila ma ta kashe ta. Kowa juyawa inda yake nunawa. Mami ta saki salati ta yi saurin kwance ɗan kwalin kanta ta rufe uwa jiki da sauri. Waye mata wannan abin? Afiya. Afiya ke? Ban mai ta yi miki? Ashe dama baki da imani? Ashe baki da hankali? Hajiya ranta ya gama ɓaci ta ce, Haidar, ku kai ta asibiti. Haidar ya juya yana kallon Safiya ya ce, ke kuma ki jira haɗuwa ta da ke. Ba aure ba ko me za a yi miki sai na ci ubanki. Kamar ba mace ba, kina ganin ana yi wa ‘'yar uwarki mace irin wannan cin mutuncin? Kike ba da goyon baya saboda baki da halin ƙwarai? Tur da wannan ɗabi'a taku ta mata. Kin bani kunya Safiya. Yau da kin sa na ji daman ba ƙanwata ba ce ke. Safiya ta yi tsuru-tsuru tana kuka, bata san abin da zai kai haka ba. Bata san Hamma ya ji furucinta ba, ta shiga uku ita kam. Haidar ya kalli Minal ya ce, ki samu mata riga ki sa mata da hijabi, ba zai yi mu je asibiti a haka ba. Ya juya ga kawar Safiya Momi ya karɓe wayarta. Waya ta ce fa, na sani mara mutunci, mara tarbiyya. Bai ki ƙoƙarin hana faɗan ba, amma kin iya yin bidiyo don ki yada a duniya. Allah wa dare da wannan tunanin naki. Ta yi ƙasa da kai bata san ya ga tana bidiyon ba, kunya ta rufe ta. Kalarka kalar abokananka. Yau na gani kuma na yadda Safiya. Don Allah maka yi haƙuri ka bani wayata zan goge. In ji Momi. Har da balla mata harara. Kin isa ma ki gogewa dama? Biki isa ba. Shaida rikodin ɗin zai zame min a wurin hukuma. Afiya cike da bushewar zuciya ta ce, ko me za ka yi sai dai ka yi, amma ina rai ba zan bari wata shegiya ta shige ni ba a zuciyar mijina. Gwara ma ka sani gida ɗaya, mata ɗaya, kuma ba za ta samu wannan ba ko da kafarta ta hagu. Mijinki a ina? Ko kin manta na sike ki saki ɗaya? Ban saku ba Haidar, na ce ban saku ba. Ai ko ka sike ni sai na koma, ban gama idda ba. Laifi ne da na yi kishin ka? Afiya, kishin banza haka ake kishin? Na ga ba so na kike yi ba, ko na gaya miki santa nake? Ai ba a gaba so da kishi, kamar yadda ba a hana raba ruwa da kankara. Kowa ya zo ya ce zai ƙwace miji, to ya shirya tafiya da rauni. Haidar, ka tafi da yarinyar nan asibiti, kar karamar magana ta zama babba. Ya Gedo, da gaskiya hukuma ce za ta raba ni da wannan yarinyar. Wallahi nan gani nan bari ehe. Afiya ta faɗa tana huci, babu alamun da na sani a tare da ita. Gida kowa ya shiru kamar ana zaman makoki. Umma ta kalli Mami ta ce, yoni wannan tsatsalewa da ake ta wannan tashin hankalin akan ta wace ce ne? Ko waccan kowane tarkace a kwaso sai a kawo gidan nan, haba fi sabilillahi. Umma, budurwarsa ce fa, saboda ita ya sake ni. Yi min shiru shegiya mara zuciya mara aji. Ni Zulihat Zaliha, ashe zan iya haifa ya a ciki na mara lissafi sha sha sha. Kin bani kunya wallahi. Umma, kunya saboda miji? Wace ce Afiya a nan? Daga waje suka jiyo murya wata mata kakkaura da izza a ciki. Da juyawa suke suna kallon ta. Ta ƙara maimaita tambayar ta ce, wace ce Afiya a nan? Afiya ta matso gaba ta ce, ni ce nan Afiya. Mun zo tafiya da ke. Tafiya da ita ina? In ji Umma. Caji ofis, an kawo mana ƙararta, ana zarginta da ƙoƙarin kisa. In ji wani shegen? In ji Umma. Hajiya, gyara kalamanki. Ya kamata ki san da hukuma kike magana ba sauran mutane ba. Waye kai ƙara caji ofis? Idan mun je kyaji. Amma ki sani idan kika ƙara yin wata magana a nan zai zama hujja a gare ki. Mu je Hajiya. Aka ta ƙeyar Afiya aka yi waje da ita daga gidan. Tuni ta raina kanta. Ko da Haidar ke magana kai ƙararta bata ɗauka da gaske zai yi ba. Ni da ta san zai aikata ɗin, amma ita? Umma kuka ta saka ta zaro wayarta daga cikin jaka ta kira layin Baffa. Baffa na ɗagawa ya ce, wai me ke faruwa ne a cikin gidan ne? An kira ni wai jami'an tsaro a gidana. Alhaji, waye zai aiko jami'ai idan ba wannan ɗan iskan ɗan naka ba Haidar?
Alhaji, idan baka ɗauki mataki ba, na tabbata sai ya ja maka abin kunya fiye da baya. Ni yaran nan zai tazarta a idon duniya? Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku kira mu shiri na gaba don jin yadda turka-turkar za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.